Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 24. Ilai kuwa sai ga mutanen da bata taɓa zato ba. Hajiya Kilishi da kanta, har ma da wata da ta kira aminiyarta da kuma Surayya. Ta tuno lokacin da hannayenta suka dinga rawa, lokacin da take ƙoƙarin zaro dogon hijabinta daga cikin abin sallarta, bayan ta taho da sauri zuwa ɗaki. Da kuma yadda Hajiya Kilishi ta dinga bin hijabin nata da kallo bayan ta fita gaishe su. Kamar tana son ta ɗage shi ne don ta gano wani irin kaya ne a jikinta. Kuma kamar yadda mamin take, haka matar da ta kira kanta ƙawarta take, da yadda cewa tana ta fama addu'o'i da fatan alkhairi, a cewa ta bata samu zuwa biki ba. Sai dai daga ita har Ma'aruf a wannan lokacin ba jinta suke ba. Ma'aruf ɗin na can tsaye a hanyar ƙofar fita daga falon, kusa da windo, yana waya da Ishak, riƙe da yarinyar da Sarayya ta shigo da ita, yayin da nata idanun ke tafiya a kansu duk bayan wucewar sakan guda, tana jin zuciyarta na sake yin rawa a ƙirjinta. Sunanta Hamida Amina, ‘yarsa ce. Abin da mamin ta faɗa kenan, bayan lura da ta da kallonsu da take yi, da kuma cewar wayar Ma'aruf ɗin ba mai ƙarewa ba ce a kusa. Tana tana yadda zuciyarta ta doka a ƙirjinta kafin ta haɗiye wani dunƙulallen abu, tana wasa da yatsun hannunta. Na yi zaton ai a cikin surutun yaran nan sun gaya miki zancenta, don tun kafin bikinku ake ta kes ɗin dawowa ta wajensa. Sai ta girgiza kanta a hankali, yayin da Sarayya ke cewa mami hira ce dai bata taɓa zuwa ba idan muna tare. Amma ai ko daga kwalanda bakin Samira za ta iya ji. Amina bata ce komai ba, Hassan da Hajiya Kilishi ta ce kuma shi ma ban ce ya gaya miki bane, shi yasa duk aka taru aka manta. Ta faɗa haka muryarta na haska da wani irin yaƙini da kuma izza. Wadda wanda ya santa irin san da ta mata ne kawai zai fuskanci manufar kowace kalma da take bayan maganar tata, da kuma dabarar cewa ita ce mai juya duk wani al'amari da ya shafi mutanen gidan. Kuma Amina tana tana yadda wata busasshiyar iska ta shiga wucewa ta maƙogaranta kafin ta gyaɗa kanta. Samira ta tafi a lokacin, don ta ce kicin ta baro ta taho, don haka ko da ta gama gaishe su, bata zauna a falon ba, ta miƙe ta dawo ɗaki. A bakin gadonta ta zauna, tunaninta na zariya kan tarin abubuwan da bata san yawansu ba a cikin kanta. Yayin da take jin muryoyinsu daga nan, Ma'aruf ya daɗe yana wayar kafin ta ji ya gama suka da magana da su mami. Tana jin muryarsu amma bata san me suke cewa ba, har zaman shirin ya ishe ta. Gashi wayar nan tana hannunsa, balle ko ta kira Amma don ta sanar mata, ta kira ta jiya jikin Aminu. Sai kawai ta fito da wasu mayafai da hijabanta da har yanzu suke cikin akwatunan lefen nan, ta fara linke su tana sama musu waje inda take sanya kayanta. A haka Sarayya ta ƙaraso ta same ta ɗauke da yarinyar ta yi bacci. Ki ƙyale mami kawai Amina, na san yaya Ma'aruf zai miki bayanin komai. Ita ba lalle ne ta ga ka a matsayin wani abu ba. Sarayya ta ƙara faɗa wannan karan tana kallanta. Kuma ba shiri ita ma ta ɗago fuska ta kalle ta. A zagayen tunaninta kaf da ma yadda ta fahimta. Ta yi zaton ai babu mai iya ganin rashin daidan Hajiya Kilishi balle har su fahimta. Amma da sigar da Sarayyan ke mata magana a yanzu, sai ta ga kamar tana nuna cewar bata ji daɗin yadda mamin ta yi mata magana ɗazu ba, wanda ita ta san dalili. Maruf baya zaune ne a wajen. Ƙawarta kuma Hajiya Salamatu ta riga ta san abin da ke tsakaninsu da alama. Sarayyan kuma da ke zaune bata damu da abin da za ta yi tunani ba. Lokacin da suka fita zuwa falon babu kowa. Su mamin sun tafi, Maruf kuma bata san inda yake ba. Sarayya ta yi mata sallama, ita kuma ta kwashe kayan lemon da ta basu. Ta koma kicin. Zuciyarta na ta sake-sake, tana mai da kayan wajensu lokacin da ta ji shigowar Ma'aruf yana waya. Kuma daga sautin muryarsa, ta ji ya wuce har cikin ɗaki. Da haka ta ɗauko kayan breakfast ɗin nasu da ta riga da ta haɗa ta taho zuwa ɗakin. Ka bar ta kawai Ishak, ka bar su kawai. Tunda ka tura musu da wannan shi kenan, I have my plans against them. Sun yanke wannan hukuncin, na karɓa, za su ga me zai biyo baya kuma. Muryarsa ta fito ne a hankali da tunanin damuwar da ke kwance fal a cikin ransa. Damuwar da tun a ɗazu ta san da ita, amma yawanta a yanzu ya nunku, ta yadda take jin da za ta iya, za ta ƙwace wannan wayan ne, don kowa ya daina kiransa yana ƙara gaya masa abubuwan da ke hargitsa shi. Yana zaune daga gefen gado ya sunkuya da kansa, hannunsa ɗaya riƙe da wayar, ɗayan kuma ya zira sa a cikin gashin kansa yana magana. Ta ƙarasa ta ajiye tray ɗin hannunta a kan bedside drawer da ke can gefen gadon. Ya ɗago ya kalle ta sau ɗaya, sai kuma ya ci gaba da sauraron bayanin da Ishak ɗin yake yi ta cikin wayar. Tana jin yadda jikinta yake babu nauyi kwata-kwata. Ta shiga ƙoƙarin haɗa tea a kofi guda bayan ta zuba dankali da ƙwan da ta soya a plate ta ajiye a gabansa. Lokacin da ta gama haɗa tea ɗin, ta jiyo don ta miƙa masa, ya gama waya. Kin zuba naki? Muryarsa ta fito a hankali yana kallonta. Sai ta girgiza kanta.
Yanzu zan zuba, ka fara karɓa tukunna. Sai kawai ya miƙo hannunsa ya riƙo kofin, ya haɗa hada hannunta gaba ɗaya, ya zagaya yatsunsa a cikin nata. Mami ta miki bayanin komai? Komai. Idan har komai ɗin yana cikin kalma biyun da ta faɗa cewar yarinyar ‘yarsa ce, to kuwa ta mata bayanin. Abin da ya rage kawai shine a fahimtar da ita don bata gane ba. Babu abin da ta gane a zuwan nasa da sassafen nan, har kuwa tare da aminiyarta da kuma yarinyar da aka zo aka shimfiɗe mata akan gadonta. Amma sai bata ce komai ba, don bata san ta yadda za ta fara gaya masa tarin tambayoyin da ke cikin kanta ba. Yana riƙe da hannun nata da kuma kofin, lokacin da ya fara magana da a farkonta bata gane komai ba. Rukayya kamar family friend ɗin mu ce, tun da daɗewa. Mahaifinta abokin Baffa ne, sun yi aiki tare kuma sun yi kasuwanci tare kafin kowa ya buɗe nasa kamfanin. Ita kaɗai ce a gidansu mace, tana da yayye kuma da ƙanne maza. Amma tun a wancan lokacin ba ma shiri da sauran 'yan uwan nata saboda ra'ayinmu da ya bambanta. Ita kaɗai ce a gidansu kowa yake shiri da ita. Kuma tun a wannan lokacin ra'ayinta ya karkata sosai a kaina, ta yadda take kyautata min fiye da kima, har sai da kowa ya fahimci cewa she's interested in me. To sai wani abu ya faru a wancan lokacin da ya zama farin ciwo na, rayuwata ta canza gaba ɗaya, ta yadda na tashi daga yadda kowa ya sani zuwa wani abun daban. Amma duk da haka, bayan mun kammala karatu, sai ta dage akan bakarta. And I have no right da zan iya cewa a'a, saboda ko Baffa a lokacin ya matsa da cewar in yi aure, kuma ni ba wannan ne a gabana ba. Ina ma bincike ne da nake ganin cewar zan iya gama shi a wancan lokacin. Saboda haka above all the girls a sannan, sai Rukayya tafi kowa zama wacce ya dace na aura. Bayan aurenmu da shekara 2, sai zaman ya zo ƙarshe. Lokacin Hamida tana baby. Ya yi shiru yana shafa hannunta akan kofin kafin ya ci gaba. Na yadda na bar yarinya a wajenta ne a lokacin saboda ƙarama ce. Kuma ko ba haka ba, dole ne a wajenta ya kamata ta zauna dama. Sai dai duk da haka, mun yi wani sharaɗi akan lokacin da za ta bani damar ɗaukar ta bayan na kammala abubuwan gabana. Lokacin da ake ta shirin aurenmu da ke, lokacin na ga Hamida a wani gida da bai dace ba, tare da wata Kristan, wai ita take kula da ita. Da na ɗauke ta sai na kai ta wani crèche, tunda ba zan iya kawo ta gida a lokacin ba. Kuma a can ta zauna har bayan kin zo gidan nan. Mami ta ce in dawo da ita nan, amma ban yi hakan ba, saboda na fi son komai ya tafi a hankali. Da ni da ke ba mu gama fahimtar juna ba a lokacin. So I have my plans yadda komai zai tafi daidai. Amma sai gidan su Rukayya suka kasa jira, suka kai zancen kotu. Wanda ajiyan ya kamata in je, amma ban samu zuwa ba. Ishak ne ya je, kuma aka ba su yarinyar kamar yadda muka san hakan ne zai faru. Amma kawo ta da suka yi a yau, ban san da shi ba, Amina. Dukkaninmu babu wanda ya san dalilin da ya sa suka yi haka. Abu ɗaya kawai na sani, Hamida ta zo wajena kenan. Ba za ta taɓa koma hannunsu ba, Amina, ko me za su yi a duniyan nan kuwa. Ya yi shiru yana kallon yanayin fuskarta, yadda idanunta ke nuna cewa ƙwaƙwalwarta tana ɗaukan dukkanin maganganunsa a wani ma'auni da ya kasa tantance shi. Da haka sai kawai ya ƙarasa jawo ta gabansa a hankali. Har yanzu kofin na riƙe a hannunsa su duka biyan. Kuma saura kaɗan goshinsa ya haɗu da nata, ya ce, "Doll, za ki taya ni mu riƙe ta?" Muryarsa a hankali ta fito, da wani amo, da kamar auna shi yake da ya tabbatar da zai kasara kowane abu mai ƙwari a jikinta da kuma cikin kanta. Numfashinta kawai take ji yana fitowa da saurin da ya fi daidai, kuma ta san ya fahimci hakan. Amma da yake a kowane yanayi Ma'aruf ɗin shi ɗin ne dai, sai ji ta ya ce, "Idan kina tunanin za ta hana mu wani abu ne, Doll, kar ki damu. I will always find a way. Na miki alƙawari." Ba da san lokacin da ta ture shi baya ba da hannunta ɗaya, sannan ta miƙe tsaye. Ya riƙo kofin da ta bar masa, ya kalle ta da murmushi a fuskarsa lokacin da wayarsa ta sake yin ƙara. Ta jiyo ta kalle shi kamar za ta ce wani abin game da wayar. Ya ɗaga mata gira ɗaya yana kai kofin bakinsa. Sai kawai ta kasa cewa komai ɗin, ta juya zuwa wajen wardrobe ɗinta. B, yanzu nan ɗaya daga cikin mutanen RTL ya sake kirana. Ya ba mu details akan mutumin nan da ya zo ya karɓi kuɗin. Abin da Faruk ɗin ya faɗa kenan. Bayanan layi biyu ne da a cikin sakanni 2 kawai suka yi ƙoƙarin goge duk wani hargitsin da ya tashi da shi a safiyar yau. Bakinsa ya furta hamdalar da bai san lokacin da ta fito ba. Ya ji zuciyarsa na washewa da yaƙinin fawwala a Allah lamarinsa. A yau kaɗai ya tashi da matsaloli har guda biyu wanda suke jigo kuma manya-manya a rayuwarsa. Amma sai gashi tun kafin ya kai breakfast bakinsa, ya fara samun rabi na waɗannan matsalolin sun fara gushewa. Idansa ya sauka akan Amina da ta ɗauko wani farin abu ɗan ƙarami ta ƙaraso kan gadon daga gefe, tana ƙoƙarin ƙara rufa Hamida, wadda ke motsi kamar sanyin fankan ɗakin na damunta. Alhamdulillah.
Ya furta a hankali yana ci gaba da kallon halittu biyun da yake ganin yanzu sun zama wani jigo a duniyarsa. Abin da bai sani ba shine, akwai wasu lokutan da bawa ke kaiwa gaɓar da ƙarshen wahalhalinsa a duniya ke ƙarewa. Akwai gaɓar da mutum ke zuwa inda komai zai tsaya. Komai da ya danganci dukkanin wani kunci da hargitsin rayuwa da yake fuskanta. Akwai gaɓar da mutum ke girbar tarin haƙurinsa da ya shuka. Akwai gaɓar da mutum ke fahimta cewa Allah na karɓar dukkanin addu'o'insa. Sannan akwai gaɓar da mutum ke iya canza karin maganar Bahaushe da yake cewa rana dubu ta ɓarawo, rana dubu ma ta mai kaya.
Mami bata ce wajenki zan zo ba.
Hamida ta faɗi tana kallon Amina da ke gabanta. Tashinta kenan daga bacci, kuma sai da Amina ta sha faman tambaya kala-kala kafin ta samu yanzu ta yi magana. Magana da a lokaci guda ta sa Amina yin murmushi, dan in har ta ce wani abu to komai zai zo da sauƙi. Saboda haka ta gyaɗa kanta a hankali tana murmushi, sannan ta ce, na sani, wajen daɗi ta ce za ki zo ko? Sai ta gyaɗa kanta alamun ta ƙara warewa daga baccin da ta tashi. Dadi ya fita yanzu Hamida, amma zai da an jima kaɗan, kin ji? Bata ce komai ba, ta ci gaba da kallonta kawai. Don haka ta ce, za ki ci abinci kafin ya dawo? Yanayin idonta ya canza da cewar magana ta yi tasiri a kanta. Amma duk da haka sai da ta ji ta sake tambaya tukunna, sannan ta ɗaga kanta a hankali. To ta so mu je a wanke fuska tukunna, tunda daga bacci kika tashi ko? Wannan karan a lokaci ɗaya ta gyaɗa kai, sannan ta miƙo mata duka hannayenta biyu alamun ta ɗauke ta. Amina ta sake murmushi ganin hakan, kafin ta miƙa hannu ita ma ta ɗauke ta a jikinta. Gamshin turarenta mai daɗi ya shiga hancinta a take. Da gani tabbas tana samun kulawa. Don haka tunanin dalilin da yasa suka kawo ta, kamar yadda su Ma'aruf ma ke yi, ya ɗarsa a ranta. Suka shiga toilet ɗin ɗakin, har a lokacin kallonta kawai Hamida ke yi. Ta ajiye ta a ƙasa tana faɗin bari in ɗebo ruwa, kafin ta samu ta ɗauko kofin ɗiban ruwa. Ta taro ruwa mai ɗumi kaɗan a famfon. Ta tsuguna a gabanta lokacin tana murmushi, ta ce ko za mu yi wasan ruwa? Ga mamakinta sai ta ga ta girgiza kai. Mariya ta ce ba kyau wasan ruwa. Sai murmushinta ya ƙaru, ta ɗaga kai ta ce good, ashe kina da ƙawa mai hankali. Mariya tsohuwa ce, ba ƙawata ba ce. Sai da Amina ta ɗan tsaya kafin ta ce babba ce? Ta gyaɗa kai tana ci gaba da kallonta. Sai ita ma ta girgiza kanta. Ba sunanta Mariya ba ai Hamida. Alamun mamaki da kuma tsoron laifi suka nuna akan fuskarta kafin ta ce to ai haka su mami suke ce mata. Amina ta sake girgiza kanta. Su mami sun manta ne, amma mama Mariya sunanta. Wataƙila ma idan kin yi bacci haka suke faɗa mata, baki sani ba ne kawai. Bata ce komai ba. Amina ta ƙara wani murmushin ta ce tana da ‘ya kamar ki ko? Har ma da manya kamar su mami da ni. Kin ga ai ta zama mama ko? Sai ta gyaɗa kanta a hankali alamun ta gane, amma bata ce komai ba. Amina ta yi murmushi, ta wanke mata fuskar tata, sannan suka taho kicin. A can ma ta riƙa janta da ‘yar hira a hankali, har sai da ta fahimci ta ɗan fara sakewa da ita. Duk da cewa tana ta tambaya inda Ma'aruf ya tafi da kuma lokacin dawowarsa. Har Saraya da ta kawo ta ma sai da ta tambaya, ta ce mata ita ma za ta dawo. Ma'aruf ya fita ɗazu ne, bayan ya sa Faruk ya turo masa da direba ya zo ya ɗauke shi da motar ofis. Kuma duk kawaicinta sai da ta yi ƙoƙarin nuna masa cewar bai dace ya fita ba saboda yanayin jikinsa. Amma ya gaya mata cewar fitar tasa ta zama dole ne, dan abin da Faruk ɗin ya samo wani abu ne da a yadda yake jin kansa, ya san ba zai iya barin kansa bai fita ba. Sannan kuma su Baffa ma za su dawo a yau, wanda ƙa'ida ne duk sanda suka yi tafiya doguwa irin wannan, da sun dawo a kamfani suke fara sauka tukunna kafin gida. Don haka babu yadda ta iya da shi, haka ya shirya ya fita. Bayan ya roƙe ta da Allah cewa ta yi masa tuwo da miyar wake. Da haka aikin da take yi kenan yayin da Hamida ke zaune tana cin abincinta da kuma tea ɗin da ta haɗa mata. Ke ma daɗi na daɗin ki ne? Ta ji ta tambaya lokacin da take ƙoƙarin wanke naman da ta fito da shi daga firij. Ta juyo ta kalle ta da murmushi sannan ta ɗaga mata kai. Amma sai Hamidan ta ƙara haɗe ranta. Ni ba na son in sharing daɗi na da ke. Murmushinta ya ƙaru sosai don magana ta bata dariya. Sai ta gyaɗa kanta. Sannan ta ce to shikenan, na bar miki daɗin ki ke kaɗai. Ni zan dinga dafa muku abinci kawai kuna ci, ko? Ta ɗaga kanta da sauri a jere alamun ta yadda. Sannan ta ce kuma ki dinga min English, mami ta ce ba ta so ba na yi. Insha Allah princess. Yadda ta faɗa hakan kai tsaye ta kuma kira ta da princess. Ya sa a karo na farko Hamidan ta ɗan yi murmushi ita ma. Sannan ta juyo ta ci gaba da cin abincinta. Ita ma ta koma aikinta. Bayan ta wanke naman ta ɗora, ta sake duba tukunyar farar shinkafar da ta yi ƙal a ciki kafin ta rufe ta ɗauko wayarta. Kamar yadda take ta gwada tun da safe, lambar Amma ta ƙara dannawa, amma bata shiga ba.
Allah ya sa ta kira Baba ɗazu sun gaisa, ya ce mata wayar ta ce babu caji, amma ya baro za ta ba Maryam ta kai mata. Da haka ta tabbatar ba a karɓo ba kenan. Gashi ta Fatima ma ta samu matsala, da ta kira ta sun yi magana da Amma. Idonta ya ƙara kallon wayar. Sabuwa ce dal ƙirar Samsung. Dan ɗazun nan kafin ya fita, wani mai delivery ya kawo musu guda biyu. Ya ɗauki ɗaya ya ba ta ɗaya, sannan ya karɓi tsohuwar ta hannunta wadda ya fita da ita. Dan sabuwar matasa tana ɗaki, ya ce sai ya fara yin welcome back ɗin sauran layukansa tukunna. Kuma kyan waya ya sa take ta ganin har yanzu kamar ba ta bace. Ta maida ta jikin caji wanda ta jona a kicin ɗin, sannan ta ci gaba da aikinta. Tana yi tana juya tana kallon Hamida da ke cin abinci har yanzu a hankali. Kamar ba za ta ci ba. Har tea ɗin nata ya gama yin sanyi yanzu. A ranta ta ƙudurce cewa za ta gyara wannan cin abincin nata. Finished! Ta ji muryarta lokacin da take tuƙa tuwon. Ta jiyo ta kalle ta. Ta ɗora haɓarta akan tebul ɗin, ta harɗe hannayenta. Daga ƙasa kuma tana shilla ƙafafunta. Haka kurin ranta yi wani daɗi, ganin plate ɗin babu komai ta cinye. A taimake ni to da plate ɗin a sa shi a cikin sink, princess ɗin Daddy. Ta kalle ta alamun bata gane me ta ce ba, sai ta yi murmushi. Ta ce, "Ki kai min plate ɗin cikin sink, kin ji, princess ɗin Daddy?" Wataƙila sunan ne yake mata daɗi, dan kama bata yi niyya ba, sai kuma ta miƙe a hankali. Ta ɗauki kofin da kuma plate ɗin. Ta je wajen sink ɗin, kuma sai da ta yi ɗage sannan ta iya cilla su a ciki. Amina ta yi murmushi sannan ta juya ta ci gaba da aikinta. Ƙasa da minti 1 baya fita Hamida, ta ƙwalla wata irin ƙara da ta cika ko'ina a gidan. Bata san lokacin da ta saki tuwon ba ta jiyo. Daga can ƙarshen kicin ɗin ta ganta a tsaye, riƙe da wani ɗan ƙaramin bowl da ta zuba soyayyen manjan da ta rage a ciki. Mami, jini! Mary! Mary! Amina bata san wa take kira ba, ta ƙaraso ta karɓi bowl ɗin, sannan ta shiga ƙoƙarin kwantar da hankalinta. Tana gaya mata cewar ba jini ba ne, mai ne kawai. Amma ko kaɗan ba saurara ta take ba. Da haka ta ɗauke ta gaba ɗaya kawai suka yi toilet. Ta cire mata kayan ta ajiye su a sink, sannan ta saka ruwan ɗumi ta shiga ɗaure mata jikinta da shi. Daga baya ma sai suka yi wanka kawai gaba ɗaya. Kuma ba su fito daga toilet ɗin ba, sai da Hamidan tana ƙyalƙyala dariya saboda yadda ta dinga tsokanarta da ruwan famfon shawa. Kuma a lokacin da suka fito ne abin ya faru. A lokacin da ta ɗauko jakarta don ta samo mata wasu kayan. Ta ɗauko su har ma ta sa mata. Gyara su kawai take yi, zuciya tana kiyasan adadinsu, da tunanin dama sun kata ne da niyyar zama, lokacin da idon ta kai kan wata baƙar leda a can ƙasan kayan. Har za ta maida su, sai ta ji cewa bari ta ga meye a ciki. Hannunta ya ɗauko ta, yayin da ta saki sauran kayan. Ta taɓa wani abu mai kamar kwalba a ciki, da haka ta zaro shi a hankali. Kwalbar ce kuwa, ‘yar ƙarama, baƙa kamar ta turare. Ta kalli Hamida a lokaci guda ta ji zuciyarta ta buga. Turarenki ne? Yarinya ta girgiza mata kai ita ma tana kallon kwalba. Sai kawai ta yi tunanin buɗewa ta ji wani iri ne, sai dai tana taɓa kanta ji ya ɓalle. Idan ta yi leƙa ciki, yana tabbatar mata da cewar ba turare ne a ciki ba, wani farin abu ne mai kamar takarda. Ta tsaya tana wani tunani na sakanni, kafin ta ce da Hamida, "Bari na je na dawo, ki zauna a nan." In yi kwalliya? Murya ta tambaya tana miƙewa. Idan Amina ya kai kan dressing mirror ɗin da take nuna, sai kawai ta dawo ta ɗauke duk abin da ta san za ta iya ɓata jikinta da shi, ta sa a durowa ƙasa ta kulle. Sannan ta ce mata ta yi kwalliyar. Can waje ta fita bayan kicin ɗin nan, sannan ta ɗauko interlock guda ɗaya a gefe, ta fasa kwalbar da shi. Kuma abin da ta gani, shi yasa a lokaci guda zuciyarta ta shiga rawa tun ma kafin hannayenta su fara yi. Laya ce, laya fara ƙal, a nan naɗe ta gaba ɗaya da farin zare. Bayan magariba, Ma'aruf bai san iya tsawon mintunan da ya kwashe a ƙofar ɗakin yana kallon su ba. Gaba ɗayansu sun juya masa baya ne yayin da suke jera kayan Hamida a cikin wardrobe. Wardrobe ɗin da ke kallo shi daga inda yake tsaye. Ya gaji, gajiyar da hadda rashin komawa jikinsa daidai. Amma duk da haka ya ji yana son ya ci gaba da tsayawa a wannan wajen har zuwa ƙarshen inda lokaci zai kai shi. Wani irin abu mai ɗumi yake jin yana bin dukkanin jijiyoyin jikinsa gaba ɗaya, tun daga farkonsa har ƙarshe. Tun daga ranar da ya fara ganin Hamida, yana jin wani abu yana ratsa har can ɓargon zuciyarsa. Yana fito da tarin ƙaunar da ya daɗe da binne ta. Yawan ƙaunar da ke sa shi ganin irin ƙoƙarin da ya a cikin shekaru 2 na nisa da yarinyar. Yana sa shi yana alaƙanta abin da yake ji da cewar haka sauran iyaye suke ji idan suka kalli abin da yake gudan jininsu. A yanzu kuma da hotonta ya haɗu da na Amina a gefenta, sai ya ji komai yana ninkuwa. Adadin komai ɗin yana ƙaruwa a cikin ransa da yawan da bai san ta yadda zai fassara shi ba. A lokacin da yake tare da Ruƙayya, lokacin da Hamida tana ‘yar ƙarama, Baya jin ranakun da ya ɗaya ganta a hannunta za su wuce a ƙirga su. Kullum za ta ce masa tana wajen mai aikinta, sai dai a karɓo masa ita gaba ɗaya. Da haka a yanzu bai san da wani sikeli za a iya auna abin da yake ji a zuciyarsa ba. Ya yarda har cikin ransa cewar cikar kowane namiji yana ƙarƙashin kulawar mace ta gari. A yau kaɗai, da maganar da ya mata kaɗai, ta karɓi Hamida cikin rayuwarta. Gashi tun ba a je ko ina ba, alamu sun nuna cewar ita kanta yarinya ta fara sakin jikinta da ita. Wannan da wannan da wannan Uncle Jawad ne ya siyo min su. Hamida ta faɗa tana nuna wasu kaya har da wanda Aminan ke sawa a cikin wardrobe. Wane ne Uncle Jawad? Muryarta ta tambaya a hankali. Wannan muryar ta mai taushi. Sai yarinya ta girgiza kanta. Kawai wajen mami yake zuwa. Sai Amina ta gyaɗa kanta sannan ta ce Allah ya saka masa da alkhairi. Shirin da Hamida ta yi ya sa ta jiyo ta kalle ta. Baki ce amin ba. Sai da ta sake yin wani shirin sannan ta ce amin. Yauwa princess ɗin daddy. Idanunsa suka sake tsaya akan Amina da kuma murmushin fuskarta. Ta canza kayanta zuwa wata riga 'yar kanti kalar yellow. A zaune take, da haka bai san tsawon rigar ba. Amma kalarta ta haska wajen gaba ɗaya kamar ranar da ke kwallewa a sama. Babu ɗan kwali a kanta, sai wannan gashin nata mai laushi da ta ɗaure ƙarshensa da ƙaton ribon baƙi. Kuma bai sani ba, ko hasashensa ne kawai. Amma daga inda yake kaɗai, yana jin ƙamshin turarenta irin wanda ya ji a jikinta da safe. Ta saka kwalliya idanunta, wanda ya fito raɗau, ya fito da kamanninta yana haska fuskarta da ta yi fayau a cikin hasken ɗakin. Shi kansa bai san tasirin da shigar ta ta yi a ransa ba. Ya dai san kawai numfashinsa ya ƙara yin nauyi a ƙirjinsa, yayin da ya ji wani abu kamar gumi na tsatsafowa daga tafin hannunsa. Sai dai kafin ya wani tunani, ta jiyo ta kalle shi. Idanunta suka sauka a kansa. Gashin samansa mai tsawo har yana taɓo girarta. Leɓanta ya tale da murmushin da ya ji kamar yana narka zuciyarsa. Sai dai kafin ya ce wani abu, ko ita ta ce, Hamida ta jiyo ta kalle shi, kuma a lokaci guda ta taso da gudu ta taho tana faɗin "Daddy!" Sai ya rasa wanne ne a cikin biyun nan zai ɗauka, ya ba wa alhakin narkewar zuciyar tasa. Ya san dai kawai a wannan lokacin, ya manta dukkan bayanan da ya tattaro a cikin kansa na ofis, ya karɓi abin da lokaci ya bashi. Saboda haka sai kawai ya yi ƙasa ya durƙushe akan gwiwoyinsa, yayin da Hamida ta ƙaraso da sauri ta shige cikin hannayensa. Amina ta miƙe tsaye a hankali tana kallon su, kuma a lokacin ne idan Ma'aruf ya sauka akan ƙarshen rigar. Iya gwiwa ce. Ya salam. Kin tashi daga baccin, baby girl? Ya kira ta da sunan da yake gaya mata tun a crèche ɗin nan, wanda ya sa ta murmushi. Hatti na sha ma da chips. Really? Ki ce kin yi ƙarfi kenan. Ya faɗi suna miƙe tsaye tare. Ta ƙyalƙyale da dariya tana ɗaga masa kai. Amina ta matso gabansa kaɗan. Sannu da zuwa, ya aikin? Ta faɗa murya tana sakowa kamar wani fiffike da ke sakowa ƙasa a hankali, yayin da idanunta ke kallonsu da nata kalar sha'awar da bata san da su ba. It was fine, ba laifi, an samu abin da ake so. Ta gyaɗa kanta. Alhamdulillah. Sai kawai ya kasa daurewa zuciyarsa ya ce, "You look breathtaking, doll. Kamar idan na kalle ki da yawa zan daina numfashi." Da ɗan guntun murmushi a leɓanta ta ci gaba da kallonsa, ya gyaɗa mata kai, yayin da Hamida ta jiyo tana kallon su. Wani abu yake ji a lokacin, kamar wuta ta harba daga tsakiyar bayansa zuwa kafaɗinsa. Ya ji yana so ya rungume ta, kamar yadda ya wa Hamida, kuma kai tsaye zai iya yin hakan, amma bai sanya za ta karɓi hakan ba a yanzu. Ta juya ta koma can wajen wardrobe ɗin riƙe da rigar nan a hannunta, sanda Hamida ke cewa, "Daddy, wai wannan antin ta ce ta bar min kai, ba za mu yi sharing ɗinka ba. Kawai za ta dinga dafa mana abinci ne." Haba dai, ya tambaya da sauri da kuma alamun mamaki. Sai kuma ya ce, "Wasa take miki, ki ce wasa kike mata dan Allah, doll." Yadda muryarsa ta fito, yadda amansa ya furta wannan sunan da kuma taushin muryar tasa, ya taɓa har fatan kunnenta ba ma ciki kawai ba. Ta juyo ta kalle shi tana dariya, kuma kafin shi da ita su ce komai, Hamida ta ce, "Sunanta doll?" Ya gyaɗa kansa yana ci gaba da kallonta. "Eh, amma ba wanda kika sani ba, wannan special one ne." Sai ta gyaɗa kanta ita ma alamun ta gane. Kuma daga wannan, ta shiga tambayar sa yaushe zai sake maida ta wannan crèche ɗin da ya ɗauko ta. Tana gaya masa cewar su je kicin ya ga irin bowl ɗin da ake zuba mata abinci a crèche ɗin. Tana gaya masa cewar su je kicin ya ga irin bowl ɗin da ake zuba mata abinci a crèche ɗin. Kuma da haka ta ja shi suka bar ɗakin. Tana gaya masa cewar wai jini ne a cikin bowl ɗin har ma ya ɓata mata kaya. Amina ta haɗiye wani abu da bata san sunansa ba a maƙogaranta.
Har yanzu ta kasa samun Amma a waya. Allah Allah kawai take an jima ta yi ta kira Baba idan ya koma gidan. Dan duk da ta ƙona wannan layar ɗazu a bayan fulawoyin gidan, har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Har yanzu zuciyarta bata nutsu ba. Ta zazzage kayan Hamida kusan sau biyar tana sakewa. Dan Hamida na tambaya ta me take nema, har ta gaji ta tsaya tana kallon ta kawai. Sai da ta gaji, ta tabbatar babu wani abu da ta sake gani, sannan ta zauna suka shiga ninke su, suna saka su a ƙasan durowa. A yanzu ta riga ta samu amsa da kowa bai sani ba. Ta gane dalilin da yasa suka kawo yarinya haka kwatsam bayan faruwar komai. Kawai wani abu da suke son cimma ne, wanda bata san takamaiman asirin kan waye ba. Amma duk da haka, ba ta jin cewa ya dace ta sanar da Ma'aruf ɗin tun yanzu. Shi yasa take son samun Amma a waya, ta shaida mata komai, don ta san yadda za ta bullo musu suma. Don ta yarda idan har za su yi yunƙurin cin galaba akan Kilishi, to wannan ma ba komai ba ne. Kawai tsoronta shi ne, kar ya zamo da wani abin da bata sani ba, ko kuma bata yi daidai ba wajen ƙona layan nan. Lokacin da ta gama ta koma falon, Hamida na zaune ita kaɗai tana kallo. Da haka ta fahimci Ma'aruf yana ɗakinsa kenan. Sai kawai ta koma kicin ɗin ta ɗebo dukkanin kayan abincin da ta haɗa ta fito da su falo. Hamida ta ce ba za ta ci tuwon ba, don haka ta yi mata wata 'yar jalof ɗin taliya da kifi. Kuma tana miƙo mata ta karɓa ta fara ci. Ta fahimci yarinyar tana son abinci, kawai dai bata iya ci da sauri ba ne. Sai dai tana fara ci ɗin, ta ce a cire mata ƙayar kifin. Don haka ta bar sake ƙoƙarin kiransa Amman da take yi, ta zo ta zauna daga gefenta a kujera, tana ƙoƙarin cire mata ƙayar kifin. Kuma a lokacin ne Ma'aruf ya fito. Ya canza zuwa wata gogaggiyar jallabiya kalan milik da ta fito da ɗan hasken fatarsa kaɗan. Ya yi fresh inda ba sai ya yi bayanin cewa wanka yi ba. Amma duk da haka sai da Hamida ta tambaya. "Ka yi wanka?" "Yes, na yi wanka." Ya amsa. Ya amsa yana towa idansa akan kafafunta, da ta rasa me yake gani a jikinsa yake kallo. Kallon da ya sa zuciyarta ta yi fayo a ƙirjinta. Ya ƙara su a hankali ya tsuguna a daidai gabanta, hannunsa riƙe da wani abu da bata gani sosai. Kuma tun kafin ya ce wani abu, Hamida ta sake faɗin, "Daddy, naku tuwo ne kai da anti, ni ba na ci, shi yasa nake cin wannan." "For real?" Ya dawo da ganinsa kan Amina. Dan shi har ga Allah ya manta da zancen tuwon da ya yi. "Da gaske na samu tuwon nan?" Tana murmushin yadda yake tambaya ta gyaɗa masa kai. Sai ya zura hannunsa ɗaya a cikin gashinsa yana kallonta ba tare da ya ce komai ba. Sai kawai ta yi murmushi, ta miƙe zuwa wajen da ta aje food flask ɗin. Tana gaya masa cewa har ma da na ɗumame duk zai samu. Yayin da Hamida ta shiga tambayar me ya ɗumamen. "Iyu!" Ta faɗi da ƙarfi bayan Ma'aruf ya faɗa mata bayanin. Suka yi dariya dukkansu, kafin Ma'aruf ya taso zuwa wajen da take zuba masa abincin. Ƙamshin miya ya daki hancinsa, yana yaba girkin tun ma kafin ya kai bakinsa. Don ko daga yadda miya ba ta yi mai sosai ba, hakan ya burge shi, kamar ta san yadda yake son komai. Ya tankwashe kafafunsa a gabanta yana kallonta, yana kallon yadda take zuba miyar, yadda take komai. Allah ya sani baya jin har ya bar duniya zai taɓa manta wannan alkhairi da mami ta yi masa, na kawo masa Amina cikin rayuwarsa. Wannan wani alkhairi ne da yake tunanin har a kabarinsa zai tuna shi. Ai tukunna ma Ma'aruf, domin baka san komai ba har sai Aminan ta tono maka wasu sirrika da za su yaye maka duhun da ke lulluɓe da kai. Masu saurari, ana buga wasa fa. Ga dukkan alamu kuma, Amina na ciyo ganima abubuwa, da yanzu ga Hamida ma ta faɗo cikin komarta. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.